Ubaid Malik kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na 12 mun tsaya ne a inda Mr. Umar ya zo ya ce mawa Imran daga yau zai dinga tsayawa ne a falon baki domin ɓangaren Malik ba mai ƙara shiga daga shi sai iyalin shi. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Shiru Imran ya yi yana bin Mr. Umar da ido, bai ce komai ba saboda kamar bai gama fahimtar me Mr. Umar ɗin ya ce ba, kuma bai yi abin da ya ce mishi ya yin ba. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya fice daga falon. Yana fita harabar gidan ya shiga motar shi ya fice don yana buƙatar samun iska mai kyau don ya refreshin kwakwalwarsa da yake jin kamar ta toshe, baya gane komai. Mr. Umar ma bayan shi ya bi da wani irin kallo mai ma'anoni da dama, ciki kuwa har da na tausayawa, don ya hango tsantsar soyayyar Nuru a cikin ƙwayar idon shi, wanda ya san abin da kamar wuya, don kuwa zancen mai girma ne da ya fi ƙarfinsu su 'yan ƙasa-ƙasa, don kuwa yana tabbacin aure tsakanin Nuru da Imran ba abu ne mai yiwuwa ba, duk da dai faɗan hakan ba huruminsa ba ne. A ɓangaren Nuru kuwa ƙarfin hali kawai take har lokacin, gashi Afiya ta nace mata akan tafiyar da za su yi sai an je da ita, wanda take ga kamar ta wuce huruminta bin su Dela Giza ziyartar kakarsu uwa sukutum ta Malik, amma ganin ba ta da zaɓi na kanta ko ikon kanta, dole ta shirya 'yan kayanta da ba su da wani yawa, yawanci ma dogayen riguna ne, don bata ɗauki mai wando ko ɗaya ba da zai nuna ta samu dama ta sake da yawa. Tana zaune jikinta a matuƙar mace, tana ƙarasa haɗa Farhat kayanta cikin nata pink akwati mai hoton Frozen Sisters, sai ga Farhat ɗin ta shigo da gudu, ta zauna kan jikinta tana cewa, "My lewa, please ku mana pancakes mai honey and chocolate." Kallon bakinta Nuru ta yi ta da sakin murmushi, tana kuma fuskantanta ta yi kissing goshinta tana cewa, "Ko mai Farhat ɗin Anti Nuru take so za a mata, mu je kicin ɗin yanzu ba da daɗewa ba za ki ci pancake, sweetie." Kicin suka nufa, tana riƙe da hannunta suka shiga. Ta ɗaura ta kan wata kujera ta zaunar da ita, ita kuma ta fara haɗawa, Farhat ɗin na taya ta fira. Bayan sun gama a kicin ɗin suka ci nasu, sai dai na Afiya suka aje mata a dining. Ɗakin su ta nufa, ta tarar da Afiya akan doguwar kujera da gingine, idanunta a lumshe, ta kifa littafi saman cikinta, da alama karatu take, bacci ya ɗauke ta ba ta da ta sani ba. Murmushi Nuru ta yi, ta gyara mata kwanciya, ta lulluɓe mata bargo mai taushi kafin ta yi wa Farhat wanka, ta shirya ta cikin kayan bacci marasa nauyi, ta kwantar da ita a nan ɗakin su. Ita ma ta nufi toilet ɗin ta yi wanka, ta da ɗauro alwala, ta yi sallar isha'i kafin ta sanya kayan bacci irin na Farhat ɗin, riga da wando dogo, sai dai rigar ba ta da hannu sai siriri, haka ma kayan na da roba a jiki, sai suka kwanta a jikinta saboda kusan kayan baccinsu su duka ukun duk za a siyo iri ɗaya ake siwa, sai dai bambancin size. Ta hau gado za ta kwanta, Farhat ta motsa cikin bacci ta ce, "Aunty Nuru, water please." Kallanta ta yi da idanuwanta da suke jin bacci ta ce, "Ruwa, Farhat?" "Yes, aunt." Numfashi ta sauke ta da zuro kafafuwanta ƙasa, ta saka slippers ɗin da suke yawo da shi cikin gida, ta miƙe tsaye tare da ɗaukar ƙaramar hula ta saka a kanta da bai rufe duka ba ta fito. Al'adar shi ce fitowa cikin dare ya duba inda ya kamata saboda tsaro da fita haƙƙin na ƙasa da shi. Yana kula da ransu da lafiyarsu, don duk da Malik ya kasance mutum mai izza da mulki, hakan bai sa shi ya manta da dokokin Allah da ke kan shi ba. Yana ƙoƙari sosai wajen kaucewa haƙƙin mutane, don haka lokuta da dama yana fitowa cikin dare ya duba iyalin shi da sauran mutanen gidan. Ba ruwan shi da leƙa ɗakin kowa don ya san muhimmancin privacy sosai. Iyakacin shi kawai ya duba inda ya kamata. Ganin haske a kicin ya sa shi kallon hanyar tare da nufa cikin natsuwa, sai dai bai karasa ba saboda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shiga kicin ba tun girmansa iya saninsa. Don haka kai tsaye ya tsaya daidai dining, musamman da ya ji kamar motsi a kicin ɗin. Ita kuma ɗauke da robar ruwa biyu a hannunta ta fito, bata ma lura da komai ba, ta bi ta gabansa ta wuce. Sai dai taku ɗaya ta ƙara ta tsaya cak, zuciyarta na sauya bugawa saboda idan hancinta ya jiyo mata daidai ƙanshin Malik ta ji a gurin. Juyowa ta yi a hankali wanda ya daidai da ƙarasowarsa zai bar gurin. Jikinsu ya haɗu da sauri ta yi baya tana sauke kanta, ƙafafuwanta na son ɗaukar rawa. Ya yi mata wani kallo ɗaya ya wuce ya bar ta tsaye, jikinta na neman yin sanyi saboda ta ma rasa halin me ta shiga na tsananin tsoro da firgita. Da ƙyar ta kai kanta ɗaki, ta tayar da Farhat ɗin zaune tana bata ruwan a baki. Tana cikin sha Afiya ta farka, ta tashi zaune da 'yar guntuwar hamma ta miƙe ta nufi toilet. Farhat da ta gaba shan ruwan da Nurin ke bata Ta ɗaga kai ta kalli Nurin tana sake shakar jikinta ta ce, "Anti Nuru, kina ƙamshin irin turaren Daddy." Cak Afiya da ke gab da shiga toilet ta tsaya ba tare da ta waiwayo ba, ta jira jin amsar da Nurin za ta ba ma Farhad ɗin. Kasa cewa komai Nuru ta yi, bata san me za ta faɗa ba, sai dai jin alamar Afiya ta tsaya yasa ta buɗe baki da ƙyar a sanyaye tana kamo abin da za ta samu cewa ta ce, "No sweetie, hancinki ne, saboda ƙila kin yi mafarkin Daddy yanzu da kika yi bacci." Kwantar da ita ce tana cewa, "Koma bacci, kin san gobe akwai school da wuri, ga kuma tafiya Giza." Ajiyar zuciya kusan suka sauke tare da Afiya. Ta zame ta kwanta gefen Farhad ɗin tana rufe idanu ba shiri. Ita ma Afiyan toilet ɗin ta shige tana sake sauke numfashi mai sanyi. Washe gari gun 8 ta fice zuwa school bayan ta gama breakfast da shirin Farhad da ta wuce school ita ma. Ita ma ta wuce saboda kira da messages ɗin da Imran ke ta danno mata. Gabaki ɗaya hankalinsa a tashe yake, musamman da ta faɗa masa cewa da ita za a je Giza ɗin. Sai yake jin kamar ya bi su, don har zuciyarsa ta fara bashi shawarar aje contract ɗin nan da ya riƙe sa, wanda ya hana rayuwarsa sakat bare sukuni. Tana isa makaranta a can ta tarar da shi har ya riga ta isa. Da kallon mamaki daga ita har Afiya suke bin sa, musamman ganin duk yayi wani iri, idanuwansa sun yi laushi kamar ma kwana yayi bai rintsa ba. Cike da tausayinsa sosai suke kallonsa duk su dukan, kar dai ita Nurin da idanuwanta suka yi raurau suna neman cikowa, sansa na ƙara shigarta. Ta tsaya dab da shi tana kallonsa cikin kulawa mai tsanani, da taushin murya ta ce, "Lafiyanka kuwa? Kana lafiya? Baka yi bacci ba ne ko?" Kasa ba ta amsa yi, sai kallonta da yake yi kamar zai haɗiye ta. Afiya na ganin haka ta wuce ta bar su a nan tana ir dariyarsu. Motarsa suka koma suka jingina, a nan ya fara zayyane mata shawarar da yake son yankewa na ajiye aiki sai bayan auren su tukunna. Ta girgiza masa kai tana cewa, "Kar ka yi haka. Idan muka saka gaggawa al'amarin zai iya zuwa da tangarɗa. Don Allah ka bi komai a hankali." Murmushi kawai yayi yana kallon ta yana cewa, "Idan kuka tafi zan yi missing ɗinki my love. I will miss you too. Amma fa ka ajiye maganar ajiye aikin nan please." Gyaɗa mata kai yayi kamar ƙaramin yaro. Sai hakan ya bata dariya ta murmusa tana ɗan juyar da kanta gefe. Daga nan suka fara fira yana ta sake langwabe mata. Ranar ko wani karatun kirki bata sami yi ba sai yamma suka dawo, wanda shine da kansa ya dawo da ita tun a gate yana aje ta ya juya ya wuce. Bata jin yunwa don ta ci abinci a makaranta, don haka wanka ta yi ta yi salloli. Tana idarwa ta sake haɗa sauran kayansu na tafiya, don yau da daddaren za su bi jirgin dare zuwa Giza. Kasa zaune ta yi ta kasa tsaye, ga baki ɗaya ba ta jin natsuwar zuciya da ta gangan jiki. Daurewa kawai take yi, amma wallahi tana cikin wani hali na tsoro da shakka na zuwanta can ɗin, saboda sanin matsayinta, kuma idan ta je can dole ta yi bauta kamar sauran bayi, matuƙar ba maganar zamtowarta na gestati zai fito fili ba. Kuma idan hakan ya fito fili dole a miƙa ta ga nagis ɗinta, wanda duk wannan ci gaban rayuwar da ta samu zai tashi a banza. Daga ita har Afiya ƙarfin hali ne kawai suke yi, suna sakewa kamar suna cikin farin cikin tafiyar, wanda kowaccensu cikin ranta a matuƙar tsorace take, kamar zuciyoyinsu za su yi tsalle su faɗa, kowa da baƙin cikin zuciyarsa. Karfe 9 na dare jirgin su zai tashi, don haka suna sallama sallar isha'i suka fito. Masu aiki na janye da akwatunan su da suke kamar set, don duk iri ɗaya ne. Ita doguwar riga ce purple a jikinta, sai gyale light purple da ta ɗaura, sai handbag da wayanta da sauran 'yan abubuwan ta ƙananu da suke ciki. Kafarta ma flat basaj ne black, sai face mask da ta sanya don kamar iska iska take jin ya mata yawa. Mota ɗaya suka shiga su biyu, ita da Afiya, Farhat kuma motar daɗinta ta bi. Har aka isa airport babu mai doguwar magana a cikinsu sai yaƙen dole da suke zabgawa. Kai tsaye an gama komai nasu, suna zuwa ta baya ƙofar 'yan first class aka bi da su suka shige. Duk da hakan Malik na ta inda ba sa ganin sa, amma shi yana ganin su. Da akar jirgin su ya daga, message ɗin Imran na shigowa ko buɗewa bata yi ba, ta saka wayar flight mode ta saka cikin jaka. Doguwar tafiya suka yi mai nisa ta tsawon awanni masu ɗan yawa kafin suka isa, lokacin har ƙarfe 7 yayi na safiya. Airport ɗin cike yake da wasu irin matakan tsaro na musamman da aka baza ko'ina saboda saukowar Malik da familinsa. Motocin ɗaukar su guda huɗu ne suka zo, wa'inda suke na musamman ne, don kuwa dama don Malik aka siye su. Zamansa suke duk lokacin da ya zo, kuma duk shekara ake sauya mai wasu, ko da bai zo ya hau ba kuwa.
Cikin motocin alfarma aka ɗauke su daga airport ɗin, motocin tsaro suna gabansu da bayansu, aka nufi babban masarautar Dela Giza da ke ɗauke da babban tarihin arzikin da ko ina aka sani, musamman saboda ƙarfi da girman mulkinsu. Duk yadda ake faɗar Dela ta Giza, Nura hankalinta ya yi mummunan tashi, saboda yau idanuwanta sun gane mata, don kuwa duk yadda take tunanin Giza ta wuce nan. Tsoro ne da kamewa suka shige ta da ta ga tsagwaron dukiyar da idanuwanta ba sa iya gama kalla. Don kuwa ita a yau ta ga abin da ba taɓa gani ba a rayuwarta. Dela ɗinsu ta can da suke ganin ta aljannar duniya saboda tarin dukiya da zallar mulki, ashe ba komai ba ce a kan nan asalin Dela Giza. Matakan tsaro ne ta ko'ina da askarawa da bayi, kowanne akan tsari, saboda mulkin na wayayyin kai ne, mulki ne na masu ilimin Turai da addini. Rayuwar masarautar Dela Giza ta fi tsauri da matakan mulki da zuba zallar ikon sarauta, shi yasa duk inda ta kalla sai ta sauke kai, ta ji jikinta ya yi sanyi, musamman da ta ga yadda ake ba wasu Afiya girma kamar za a musu sujada saboda girmamawa. Haka ma duk wanda ka kalla ko a kuskure ne, babu wasa ko sanya ga dukkanin wani wanda yake ƙarƙashin masarautar, don ko doguwar sakin fuska babu tsakanin jinin sarautar Dela Giza da bayansu ko kuma masu aikinsu. Ba su san komai ba sai rayuwar mulki da iko cikin wadata da arzikin da ba su san yaya za su yi da shi ba. Babbar masarauta ce da ta yi huɗu zuwa biyar ɗin Dela ta garinsu, wadda wannan komai nata ma ba sai an faɗa ba, kana shigowa za ka kame kanka da kanka saboda wasa ko laifi kaɗan sai ya yi sanadinka a shafe labarinka. Komawa ta yi ita a biye kawai take da sa'afiyan, don dai duk ta gama shan jinin jikinta, ta kame kanta. Farhat ce riƙe da hannunta ta ƙi saki saboda ita duk bata wani saba da kowa ba a nan ɗin sai Anneti. Afiya ce kawai ta san kowa, ta saba da kowa har ma da rayuwar mulkin. Ita ma ta iya tsaf, ashe akwai a jininta. Don ko take ita ma ta rikide ta koma li'iliti Afiya Ubaid Malik ɗinta, wanda ya sa Nuru sake kama kanta. Shi Malik ma sun san ganinsa a yanzu ko da suke 'ya'yansa abu ne mai tsananin wuya a gare su. Don kuwa a yanzu Malik ya fi komai tsada da wuyar gani a Giza, don kuwa tsaron da ke hanyar zuwa sashensa ko asalin sashen Nagis sarki kenan bai samu tsatsauran tsaro ba kamar nasa, saboda shine asalin Malik na kujerar. Kowa ya san shine sarki, kawai dai mulkin baya hannunsa ne, wanda shine ya so kuma bai tashi karɓa ba ne. Don haka yasa matuƙar Malik na Giza to kowane irin tsaro da matakai sun ninku. Babban shakin da ke makale da na Anneti mahaifiyar Malik a nan ne masaukinsu, wanda ya gama jin gyaran jin daɗin duniya. Bayi ne da masu hidimar su birjik a katon babban ɗakin guda da ke gefen fat ɗin, wanda aka zuba musu gadaje irin na 'yan makaranta masu hawa biyu. Su a nan suke rayuwa, aikinsu kawai shine duk ranar da iyalin Malik suka zo su ne masu hidimarsu. Zama Nuru ta yi amma keken royal bed ɗinta da ya fi kama da na kwanciyar mutum huɗu zuwa biyar saboda girmansa, ga wani irin ado da komai na ɗakin ya samu. Kana shigowa komai na masarautar ma kana gani ka san kana cikin palace. Sake wani marayan numfashi ta yi, zazzaɓin da ya kama ta yana sake ƙarfafa a jikinta, don kuwa ita dai bata san menene matsayin da za ta ɗauka a nan ɗin ba. Shin mai reno ko kuwa baiwa ko kuwa nagesteti? To idan nagestetin ne tawa? Dafa ta Afiya ta yi tana zara ɗan kwalin kanta da ke naɗe da dogon gashinta. Ta zauna tana miƙar da hannuwanta a gajiye ta ce, "Nuru, yaya dai?" Ɗan ɗagowa ta yi jiki ba ƙwari ta kalli Afiya ɗin, sai ta sauke kanta tana jin kallon Afiyan ido cikin ido yanzu ma ba nata ba ne. Ƙila ko za su koma yadda suke sai sun koma gida. Cikin sanyin harshe ta ce, "Headache ne ke damuna, amma ina ga na gajiya ne zai saki idan na huta." Cikin kulawa Afiya ta ce, "Sorry." Gyaɗa kai kawai ta yi tana sake ɗauke kallonta daga kan Afiya ɗin. Wanka suka yi suka sauya cikin wasu irin dogayen rigunan alfarma wa'inda aike ne na musamman daga shashin Anneti. Babban makeken falon suka fito har zuwa dining wanda yake shaƙe tab da kalolin abinci da abin sha tare da snacks da fruit. Kowanne sai ɗaukan ido yake yadda aka jera su kamar mutum 10 ne za su ci abincin. Zama suka yi, Farhad na gefen Nuru saboda wata irin makalewa ta same ta tun zuwansu. Saboda Farhad ɗin na da rashin son shiga cikin mutane masu yawa, shi yasa ma ko a can dad ɗinsu ya hana bayi ko masu aiki da yawa, saboda ko bayan Farhad shi ma baya son guri da mutane da yawa, komai girman gurin kuwa. Cikin natsuwa da kwanciyar hankali suka ci abinci suka ƙoshi, suka koma falo suka zauna, aka aika a sanarwa da Anneti za su zo gurinta.
Kawo gaisuwa nan da mintuna kaɗan. Tunda saƙon gasu nan zuwa sashen ya iso mata, farin cikin ta ya daɗi bayyanuwa, saboda a duniya idan da akwai abin da ta fi so da ƙauna shine Malik ɗinta da 'ya'yansa. Duk da kullum addu'arta Allah ya ƙaro wa Ubaid Malik 'ya'ya masu albarka, saboda tana son ganin zuri'ar Ubaid Malik ta yaɗu, amma kuma ga dukkan alamu ƙila hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda matarsa kowa ya lura kuma ya fahimci ba ta son yawan haihuwa. Dan faɗuwa gaban ta yayi da tunanin wani zancen binciken Nagis yana faɗa mata yana ganin kamar Ubaid Malik baya tare da matarsa. Saurin rufe fararen idanuwanta da Malik duk su ya ɗauko ta yi cikin wani irin hali na damuwa mai tsanani ta ce, "Ya Allah, ka sa wannan zancen ba gaskiya ba ne, kar ka bar wannan zance akan Malik ɗina." Don kuwa har abada ko a mafarki ba ta fatan a ce hakan ya zama gaskiya, don kuwa saboda wannan zancen da Nagis ya faɗa mata ne ciwon zuciyarta ya tashi, wanda ta sa aka buga wa Malik don kawai ya zo ta tabbatar da abin da hankalinta ya ɗagu da jinsa. Sai da Afiya ta tabbatar da zuwa yanzu saƙon zuwansu ya isa gurin Anneti kafin su ɗunguma zuwa gurin nata. Tun a hanya Nuru ke sake shiga taitayinta tana sake kama kanta. Farhad na makale da ita, bayi uku na bayansu. Faɗar tsari da kyawun sashen mahaifiyar Malik ba mai faɗuwa ba ne, sai dai kawai a ce masha Allah da wannan daula. A babban falonta na ƙurya suka tadda ta suna shiga da sallama ɗauke a bakunansu. Banda Farhad da ta saki hannun Nuru ta yi gurin Anneti da gudu ta faɗa jikinta cikin tsananin farin ciki. Farin cikin ganin su ya hana Anneti rufe baki, ta buɗe wa Afiya hannuwanta. Ta ƙaraso da sauri ta rungume ta tana cewa da yaransu, "I miss you so very much, Anneti. Na yi kewarki sosai, Anneti." Murmushin farin ciki Anneti ta saki ita ma cikin yare da muryarta mai tsananin taushi da dattako ta ce, "Masha Allah, Li'iliti ta kusa zama mata a gurin mai gagaruman sa'a. Ya Allah ya albarkaci rayuwanku ku duka." Amin suka ce dukkaninsu har Nuru da ke tsaye daga farko ta kasa ƙarasowa. Idanuwa ta zuba ma Nuru da ke tsaye tana kallon ta cikin burgewa. Suna haɗa ido ta yi saurin sauke kanta tare da zubewa ƙasa ta durƙusa tana cewa, "Barka da hutawa, Anneti." Har lokacin kallonta Anneti ke yi saboda kyawun Nurin da yanayin kyan fatarta da ke haskota yasa take mata kallon 'yar masarautar Dela ce. Ta buɗe baki cikin kulawa ta amsa mata tana maido kallonta kan Afiya ta ce, "Wannan wace ce?" Cikin sauri Farhad ta ce, "Anti Nuru ce, ta daɗe a gidanmu tare da mu, she is family." Da mamaki take kallon Nuru tana kallon Afiya da ta share zancen don ba ta son faɗar matsayin Nurin na 'yar ta ya zama da aka kawo musu, wadda su tuni suka ɗauke ta 'yar uwa ta jini wacce take wa kallon wani ɓangare na rayuwarta, don kuwa ƙauna ce mai ƙarfi a tsakaninsu. Jawo wani zance Afiya ta yi ta hanyar cewa Nuru ta ƙaraso ta zauna a cikinsu. A ɗan kakkame ta ƙaraso amma bata zauna ba, sai ta zauna a ƙasa tana cewa hakan ma is okay. Ganin Nuru da Farhad ya sa Anneti ba ta yi wa Afiya maganar mahaifiyarsu ba, wanda Afiya ta lura da hakan. Hankalinta ya tashi sosai matuƙa, musamman ba ta son a yi tambayar gaban Farhad don za ta faɗi cewar mom ɗinsu ta daɗe da tafiya ta bar su. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin shin Anneti za ta haƙura da yin tambayan ko za ta tambaya. Shin kuma ya za a yi da Nuru?